Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube. Yau mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Insha Allahumma rabbi, yau ma zan yi mana bidiyo ne dai akan TikTok. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan like. Shin dawa dawa kake so su ga adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyon ka yayin da ka ɗora a kan TikTok? Shin kana son kowa da kowa ya riƙa ganin liking ɗin mutanen da suka yi liking, adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyon ka, ko ba ka son kowa da kowa su riƙa ganin adadin liking ɗin da aka yi a bidiyon ka? Domin barin sa a buɗe kowa ya riƙa gani, idan har aka ce TikTok ɗinka ƙaramar channel ce, ma'ana TikTok ɗinka ba ka da wannan, to gaskiya za ka ga ba ka samun like ko liking, ko kuma ba ka samun viewer, ko kuma ba ka samun comment da shauransu. Amma idan TikTok ɗinka ya girmama, ina da followers sosai da sosai, to wannan tabbas yana da kyau a ce ka riƙa barin like ɗinka da comment da viewer ɗinka kowa ma ina gani. Domin ta haka za ka ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen ƙara zagewa a kan ɗora bidiyoyi sosai a kan TikTok ɗinka, musamman idan kana harkar kasuwanci ne da shi. Domin followers su suke ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa wajen yin bidiyoyi akai-akai ta hanyar yi masu liking da kuma comment da kuma viewer da kuma watcher. To don ganin yadda za ka rufe adadin mutanen da suke liking a bidiyon da ka ɗora a TikTok, ko kuma ka bar shi a buɗe a yanda yake, to ka biyo ni cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ka yi. Da farko dai, don Allah ɗan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon, idan ya kasance wannan shine halartarka na farko cikin wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana like, domin sannan kuma duk mai da wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawarwari, don Allah sai ya ajiye mana a comment section, kuma ku taimaka mana da sharing ɗin wannan bidiyo zuwa kafafe na sada zumunta domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na TikTok kamar yadda muka saba. Bayan ka lalubo, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka dubi ɓangaren hannun damanka daga can ƙarshen ƙasa, gashi nan za ka ga da hoton mutum, shine wajen profile ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Da ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga can sama za ka ga ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layuka layuka guda uku, a wata wayar kuma ɗigo-ɗigo ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma zaɓuka kamar haka. Idan ka duba daga can ƙasa za ka ga ga zaɓuka nan guda uku. To zaɓi na ƙasa shine setting and privacy, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka taɓa zaɓi na biyun nan, shine privacy, ka shiga kamar haka. To privacy yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka yo ƙasa. Kana yowa ƙasa, gashi nan daga nan za ka ga gashi nan liked videos, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. Kana shigowa kamar haka, gashi nan liked videos, who can watch your liked videos. Shin dawa dawa kake so su riƙa, who can watch your liked video? Su waye kake so su riƙa ganin adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyon da ka ɗora a TikTok? Na farko aka ce everyone, idan kana son kowa da kowa ya riƙa ganin adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyon da ka ɗora a kan TikTok. Idan har kana son kowa da kowa ya riƙa ganin adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyoyin da kake ɗorawa a kan TikTok, to sai ka taɓa wajen circle ɗin nan. Za ka ga jan nan da ke nan ƙasa ya dawo kansa kamar haka. To idan kuma ba ka son kowa da kowa ya riƙa gani sai kai kaɗai, to gashi nan a zaɓi na biyu shine aka ce only you.
Kai kaɗai ne kawai kake so ka riƙa ganin adadin mutanen da suka yi liking ɗin bidiyon ka? Idan kai kaɗai ɗin kake so ka riƙa ganin adadin mutanen da suka yi ma liking a bidiyon da ka ɗora a TikTok, to sai ka taɓa wannan circle ɗin da ɓangaren hannun dama, ka taɓa shi kamar haka, za ga wannan jan ya dawo nan. To wannan shine yadda za ka shigo domin ka rufe adadin layuka na mutanen da suka yi liking na bidiyon ka da kake ɗorawa a kan TikTok. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine halartarka na farko a cikin wannan channel tamu mai albarka, don Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana like, sannan kuma in kana da comment ka yi ka ajiye mana shi a comment section. Idan kuma dan Allah kuma ku taimaka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa kafafen sadarwa na social media domin sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.